Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri kashi na 12.
Ya gajiya Nira ta yi saboda ƙarfinta ya ƙare, sai kawai ta koma laƙwas, hawa yana yi mata zarya a kumatu. Ganin in ta sake Sadauki na iya yaga martabarta, don a fili burinsa kenan. Sai ta so makarantu addu'a kuɓuta daga masifa a fili domin samun ɗaukin mai ba da taimako ba tare da gajiyawa ba. Wato la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tana kammala faɗa, Sadauki ya tsaya cak da abin da yake, sannan ya zare hannunsa daga cikin rigarta. Numfashi ya sauke, yayin da Nira ta samu damar fashewa da kuka cikin kulle bakinta. Har zuwa lokacin ba ta fatan abin da za ta yi ya janyo hankalin su mami, har su zo su yi mugun gani. Sun samu mintoci kusan 10 a haka, sannan ya sauka daga kanta, ya koma kan kafin ya zauna, ya ɗaga kansa sama, wasu hawaye masu zafi suka silalo masa. Da in iya abin kunya kam ya aikata shi, ya rasa da wace kalma zai yi amfani wurin fahimtar da ita cewa ba halinsa ba ne. Hasali ma bai taɓa jin sha'awar kwanciya da matan da ya aura a baya ba. Wannan dalili na ɗaya daga cikin abin da ya sa yake sakin su, gudun kada ya shiga haƙƙinsu, ko su gano su fallasa shi a cikin masarauta da wajenta. Ko da yake ta san cewa ina da mugun sha'awar da ke sanya min ciwon mara, na san za ta fahimce ni. Ya faɗi a cikin zancen zuci, yana mai jan istighfari na zunubin da aikata. Jin ta ki daina kukan da ke fita a hankali mai ɗaga hankalin mai saurare, sai ya ta maza ya fuskance ta, amma ya kasa kallon cikin idanunta. Ya haɗa hannayensa alamun ban haƙuri, amma kafin ya furta kalma, ta yi ta sauka ta durƙusa a gaban shi. Muryar ta na rawa take faɗin, "Ya Yarima, kada kai min haka, wallahi na fahimce ka, kana cikin hatsarin rayuwa. Don Allah ka amince in sanar da su mami halin yawan buƙatar da kake ciki, ko za a samo mafita, domin wallahi da lauje cikin naɗi a lamarin nan. Ko dai kana da aljanu masu jefa ka a cikin yanayi, ko kuma sharrin magauta da suke son ganin bayanka. Hawa mulkin mun ga ya gagare ka." Shiru ya yana sauraron ta, bai da niyyar fita kalma. Please yayana, ka amince a samu bakin zaren ta hanyar sanar da su mami.
Ya girgiza mata kai alamun a'a.
Yaya, ka tuna wannan shine karo na biyu da haka ya taɓa haɗa mu. Duk da wannan ya fi ƙazanta akan na farkon. Dan shi bana jin zaka tuno, saboda ka fita hayyacinka ne sakamakon ciwon marin da ke shirin yin sanadin ruhinka, wanda ya kai ka ga rungume ni cikin neman agaji, lamarin da ya kai sai da na maka allura sannan ka samu bacci.
Buɗe ido yana son tuno sadda ya aikata abin kunya, amma ya kasa tunowa. Sai dai masifar ciwon marin da ya san ya taɓa ritsa shi a gabanta, sanda ya kai ma asibitin su ziyara kamar dai yadda ya saba. Lokaci zuwa lokaci yake leƙa asibitocin domin ba marasa lafiya tallafin kuɗi. To a wannan ziyarar ne ciwon marasa ya motsa, kuma a sanadin hakan ya sa ni da damuwa da lamarinsa har ta zamo likitan shi.
Shin idan mahaifinmu ba su sani ba, wa kake tunanin zai sani yaya?
Ta katse masa tunanin da ya faɗa. Muna yin aure zai zama tarihi. Ya faɗi cikin rintsi ido, yana mai jin kamar ƙasa ta tsage nutse a ciki, don kunya abin da ya faru tsakaninsu ya kasa barinsa su haɗa ido.
Kana ganin hakan shine mafita?
Da kai ya amsa mata.
Yaya, ka tuna labarin da ka bani na cewa baka iya sauke haƙƙin matanka? Sannan sha'awa na kusan kashe ka, sai ka sha tablet ko gishiri ko lemon tsami kake samun sauƙi? Shin a haka za mu yi auren? Ina kallon ka cikin larura? Dan na tabbata ni ma ba iya sauke haƙƙin aure na za ka yi ba.
Ta faɗi da duk gaskiyarta. Kallonta yake cike da mamakin furucinta ba tare da jin kunya ba. Amma tunowa da sanin ita ɗin mai faɗa gaskiya ce ko mun ɗacinta, sai mamakinsa ya koma gefe. Ita ma ganin kallon da yake mata sai ta ji kunya ta ziyarce ta. Ya yi murmushin yaƙe, kana ya ce, don Allah Dr. Munira, ki riƙe min sirrina. Ba na son kowa ya ji wannan magana. Sannan ina zargin ke ce uwar ‘ya'yana. Shi yasa sha'awar ki ke taso min mai zafi a duk sanda muka kaɗaice. Dan auren ki zai bani damar sa masu mami sanyin idaniyarsu, kamar da yadda kika faɗa min a Mungaye Gadin.
Ya Yarima kenan. Amma ka san kana da damuwa bayan wannan? Saboda na ga wani baƙin inuwa na shafar gashin kanka, wanda hakan yana nuni da shiga wannan halin da kake sa ka yake. Ko dai ana son ɓata dangantakar mu, ko muzanta ka a idanun mahaifanmu da na al'umma, yanda zamowa sarkin Mungaye zai gagare ka. Duba da yadda kowa yake ambata ka da sarkin gobe, don haka mu samo mafita tun kafin mu ziyarci zaman fada anjima.
Da sauri ya ɗago ya tsare ta da idanu, wanda ita ma shi take kallo.
Zuwa can suka sauke numfashi a tare. Ya miƙe ba tare da ya sake furta kalma ba, ya fice yana mai jin tsakin da ta ja a cikin kunnensa na sake ƙaruwa. Kan dole ya rufe kunnuwan shi, amma duk da haka bai daina jiyo tsakin ba. Iska ya kai wa doka, sai ya ji an ƙyalƙyale da dariya tare da tashin ƙaramar guguwa a gefen hagunsa, dab da zai isa ɓangarensa. Dole na samu mafita da kaina ba tare da na jefa rayuwarki a cikin garari ba, Munira. Tafiya yankin tekun Kabobo ya kama ni don na gyara kuskuren da na aikata bisa son zuciya. Amma shin ta ina zan samu damar ficewa daga masarautar nan ba tare da samun tangarɗa ba? Ya faɗi a daidai sanda ya ɗora ƙafa a dokin ƙofar shiga falonsa. Yana shiga ya zube akan kujera yana mai furta, Allah na tuba, ka yafe min, ko zan samu mafita a cikin rufin asiri ba tare da na muzanta ba. In har na cika mai alkawari, to ba za ka taɓa samun farin ciki ba ta fannin saduwa da iyalinka, duk da wacce mara kunya na neman bani matsala. Wace ke? Hadimar sirri mai alkawari, Gimbiya Juhfa, da ya sarkin aljanan tekun Kabobo. Shin ke ce na ɓata dama? A'a, to idan haka ne ki fita a rayuwata ki bani da abin da ke gabana. Ita wacce na yi wa laifin ta ɗauki mataki. Sai na ga ka wulaƙanta a gaban mahaifanka da sauran jama'ar gari, sannan zan barka. Domin alkawari na ɗauka sai ka ji kunya da zai yi sanadiyar jefa jama'a da dama a cikin damuwa, ciki kuwa har da mahaifanka. Allah shiga tsakanina da ke. Yana faɗin hakan ya sake lafiya a kujera, yana karanto addu'a da Nira tai, sanda shaiɗan ya so ya ribace shi ya aikata laifin da yake neman tsari da sake aikatawa. Bai jima da so makaranto addu'a ba, ya ji ta ƙwalla ihu. Wundan falo ya tarwatse, ga dukkan alamu ta nan ta bi ta fice. Ya yi murmushi, ya buɗe murya ya soma karatun Ƙur'ani cikin suratul Yasin. Sosai nutsuwa ta nashe ruhinsa. Sai lokacin yake hasko sakacinsa wurin ambatar sunan Allah tare da sakaci da ƙiyamun laili domin samun ɗauke daga mai ba da taimako ba tare da gazawa ba, Allah subhanahu wa ta'ala. Nera kam sake tsunduma ta yi a kogin tunani na samu hanyar fahimtar da Sadauki amfanin sanar da magabatansa matsala, musamman ganin bakin inuwa da ke sauka akan kanshi. Hakan ya nuna mata alama akwai babban magana a ƙasa. Daga wannan tunanin ta dawo na kan abin da ya wakana a tsakaninsu. Sai lokacin kunya ta rufe ta, ta kankame jikinta. A take tsoron sake afkuwa irin hakan a karo na uku ya ratsa zuciyarta, dan ta jiyo ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ya Rabbi ka kawo mana mafita, don wallahi ina son Yarima Sadauki. Ban jin ko martaba ta yake ta zan iya haƙura da shi. Na rantse tun ban san kaina ba nake son shi. I love you so much ya Yarima. Ta faɗa cike da rauni, sai kuma ta fashe da kuka mai sauti, wanda ya janyo hankalin Mami Fulani ta shigo tana tambayar ta abin da yake faruwa. Mami na yaya Yarima, ta faɗi cikin shashshekar kuka. Me ya faɗa miki yana damunsa? Babu, amma dai na fahimci yana buƙatar kulawa ku sosai a cikin lamarinsa, musamman ta hanyar ware lokaci a masa addu'o'i tare da sadaka domin samun kariya daga sharrin mutum da aljan. Jiki a sanye Mami ta zauna a gefenta, ta sauke hannunta akan kafaɗarta, sannan ta ce insha Allahu za a mai da sadakar da ake yi ranar Juma'a zuwa kullum, sannan addu'a muna kan yi mishi ba gajiyawa. Yawan mami na, muna godiya. Hakika Munira kina da hangen nesa, kuma na shaida ke ɗin wata sashi ce na jikin babana. Ina farin ciki da zaɓar ki da ya a matsayin mata. Allah ya wa lamarin albarka. Sun kuya da kai Nira tai cike da jin kunya. Mami ta shafi bayan ta cike da kulawa, ta ce Ammi kina son magana da ke, tashi ki je. Zato na kina bacci ne na ce mata sai kin tashi. Miƙewa ta sumbaci hannun Mami, sannan ta fice a nutse, tana mai korar damuwa da ke kwance a fuskarta game da lamarin Sadauki. Sai dai wanda ke cikin ranta ya ƙi koruwa, wanda hakan ya taimaka wurin jin zafi a saitin da ma'adanar zuciyarta take. A haka ta isa sashin cike da wasu wasu makomar azuminta, domin ko tantama ba ta yi ya karye. Da haka tana shiga falon direct toilet ɗin ɗakinta ta shiga, ta tsarkake jikinta sakamakon sauyin da ta ji a jikinta da kuma abin da ta gani a pants ɗinta, wanda ya haddasa mata jin haushin abin da ya gudana tsakaninta da Sadauki, har ta yanke shawarar nesanta kanta da shi gudun kaidin shaiɗan, duk da zuciyarta na adawa da hukuncin. Bayan ta shirya cikin shiga alfarma irin na jinin sarauta, sai ta fito zuwa dining, ta haɗa black tea, ta nufi falon mahaifiyarta, ta zauna tana kurɓa, hankalinta na nutsa cikin lamarin Sadauki, wanda abin ya soma bata tsoro, ganin ko daidai da sakan zuciyarta ta kasa daina tuno lamarin, balle ta samu sukuni. Ga dukkan alamu zan sha wuya akan wannan soyayya tashi, ta faɗa a cikin ranta, tana jin wani irin kewa na kusanto ta. Lamarin da ya taimaka ya sake nutsar da ita a duniyar karatun wasiƙar jaki, Wanda har Ammi ta fito bata ma sani ba, sai da ta zauna a gefenta, sannan ta yi firgigit, abin da ya sa kofin hannunta faɗuwa ƙasa, ruwan black tea ɗin ya malale. Tsira mata idanu Ammi ta cike da nazarin damuwarta. Afuwan mamina, sam hankalina ya yi nisan kiwo ne. Na koma yayi Fulani kenan? Ammi ta faɗi tana sake sauke mata kallon tuhuma. Rufe bakinta tai tana dariya saboda yadda Ammi ta zuba mata idanu, sai ta koma mami sak saboda kamanninsu da juna da ya bayyana a zahiri. Munira, nutsi mu yi magana. To Ammi, ina sauraron ki. Kafin nan, kirawo Dubu ta gyara wurin, sai ki same ni a falon abbanki. Motsa kai ta yi alamun amsa, jikinta a sake. Ammi ta miƙe ta bar wurin, sai ta lime cikin kujera ba tare da ta kira mai gyara wurin ba. Haka ta kasa samun kuzarin isa falon Abba. Rintsa idanu ta yi da ƙarfi, tana hasko wani lamari na rashin samun goyon bayan mahaifanta a kan cikar burinta. Sai wata sabuwar kasala ta sake rufe ta, take ta soma tasbihi a cikin ranta domin samun taimakon Allah. Yaya Nira, Ammi na jiran ki ta ce. Tas ta buɗe ido akan ƙaninta Alkasim, ɗan kimanin shekaru 13. Yaya, baki da lafiya ne? I'm fine, brother. Ta faɗi cikin kauda damuwa da ke kan fuskarta. Allah na gano damuwa a idanunki. Miƙewa ta ta kamo hannun shi ta ce, brother, kirawo Dubu ta gyara wurin nan. Idan na gama da Ammi zan siyo maka abin da kake burin mallaka. Wow, thank you. Amma meye shi? Saboda ina da burika masu yawa. Na baka assignment kafin na fito ka can ku. Haɗe rai kamar shi ne gaba da ita. Ta rankwashi kansa ta wuce tana murmushi. Saboda yadda ya yi ɗin sai ya koma sadauki idan ya tsare gida. O ni Munirat, so na son haukata ni. Ta faɗa a cikin ranta tana mai daidaita nutsuwarta domin zama a gaban abbanta ba wasa. Lokuta da dama shine ke zartar da hukunci ga masu laifi a fada, dan ya fi mai martaba zafi, sai yasa kowa ke shakarsa kuma ake tsoron jin aiken kiransa. Numfashin jin daɗi ta sauke ganin amince kaɗai a falon. Sai dai tana zama Abba ya fito daga ɗakinsa yana amsa waya. Nutsuwa ta sake yi kanta a sunkuye. Ami ta kalle ta cikin ƙunshe dariya, ganin yadda ta so shagwaɓe mata, amma ganin Abba sai ta kame kanta. Munirat, ta ji kiran Abban a bazata, da sauri ta amsa, na'am, Abba, an yi da lafiya? Lafiya lau, ya amsa a taƙaice. Daga haka wurin ya ɗauki shiru kusan minti 5, sannan ya sake kiran sunanta. Ta amsa a ladabce, ya ja fasali, sannan ya ɗora da na samu labarin kin fitar da Yarima Sadauki a matsayin mijin aurenki ko? Sanin gaban wanda take ba a amsa masa magana da shiru ko da kai, ya sa ta amsa a hankali da eh. Madalla. Yanzu maza tashi ki je ki kira min shi tare da Hud. Da hanzari ta ɗago ta kalle shi, ya watso mata da kuwa. Ta miƙe da hanzari ta fice kamar za ta fashe da kuka, saboda yadda ta tsani mutuwarta, to haka ta tsani sanya Hud a cikin idanunta, saboda ya faɗa mata kalmar ƙauna, ita kuma abun kunya ne mashayi irinsa ya ce yana son ta. Shi yasa ba ta son haɗuwa da shi sam. Yallaɓai, me ya fa'idar kiransu bayan an jima za a zauna a babban zaure? Nana Safiya, mata Alasan Hashim Malle, ya ambata cike da raha kamar ba shi ne mai zafin nan ba. Ta yi murmushi, ya matso ya kamo hannunta. Ta kalli ƙofa tana mishi alama da cewa Sinira za su iya shigowa a kowane lokaci. Ya ɗage kafaɗinsa yana ƙara matse hannunta, sannan ya ce kafin wannan zaman, ina son masa gargaɗi ne, wanda zai ba su damar cimma matsaya a zamansu. In zaman, to zaman, idan kuma rabuwa, sai su haƙura, inda Yarima zai kawo mafita ta hanyar bijirewa zancen Munira na cewar tana son shi. Hud kuwa hukunta shi zan yi, don ya gane da gaske nake akan ɗaukan matakin da na ce zan yi duk ranar da ya sake shigowa masarautar na a cikin maye. Ami ta yi shiru ba ta da niyyar sake magana. Nana Safiya bata ce komi ba. Me zan ce yallaɓai? Ai duk abin da ka aikata daidai ne, domin baka hukunci sai ka san da mafita a ciki. Samba ya sauke mata a kumatu, ta ture shi tana murmushi. Ya janyo ta daidai lokacin da suka ji sallama Sadauki, bayan Sanira ce biye da shi. Janye jikinta Ammi ta yi kaɗan. Shi kan Abba ko a jikinsa, sai ma koma ciro mansa da ya yi marasan wargi. Ya kalli Sadauki ba tare da ya amsa gaisuwa da yake miƙo masa ba. Ya ce, ka amince kana son Munira da kanka, ba tarsasa ka aka yi ba? Eh Abba, ina son ta, don mu ne muka haɗa kanmu. To madalla, sai dai ina mai sanar da kai auren ku mutu ka raba, takalmin kaza. Idan kuwa ka sake ta, to wallahi ka ji rantsuwar ɗan musulmi.
Kai da ita sai kun bar masarautar nan bari na har abada. Abba na! Munira ta ambaci sunansa cikin rawan murya. Yes, likita. Tabbas idan kika kasa tsaye da Aliyu daga auri saki har ya faru a kanki, na rantse ba masarauta za ku bari ba, har alaƙa da masarauta kun bar shi kenan. Bi ma'ana danganta kanku da sarautar Mungai. Don haka ya rage naku, ku zauna lafiya gami da haƙuri da duk barakar da za ta shigo rayuwar aurenku, ko kuma ku kasa haƙuri ku shiga duniya tare da neman wasu iyayen. Falon ya tsit, sai motsin zukata ke tashi. Ku tashi ku bani wuri, sai mun haɗe a babban zaure anjima. Dama kiran da na muku kenan, domin ku samo mafita, walau daga ke Munira ko kuma kai Sadauki. Jiki a mace suka tashi bayan Sadauki ya yi masa godiya cike da raunin murya, yayin da Nira ta kasa magana, illa rufa Sadauki baya da tai, tana mai jin kuka na taso mata. Ami ta raka su da kallo tana hankalto hukuncin da aka yi musu yayi tsauri. Dole wani sashen na zuciyarta ya bata tabbacin hakan shine daidai, ko a samu kawo ƙarshen aure sakin Sadauki. Shigowar Hudu ya sa ta mai da hankalinta kansa, ya iso ya kwashi gaisuwa ta amsa cikin sakin fuska, yayin da abin bai samu zarafin amsawa ba, illa miƙewa da ya iso gaban Hud ya ɗauke shi da mari, kafin ya da hayyacinsa ya ƙara masa, ya nemi kare kanshi, ya daka masa tsawa, wanda sai da Ammi ta razana ta miƙe ba shiri. Kul ka taɓa fuskarka, domin ya hakan kamar ka bani dama in datse yatsunka ne. Yallaɓai, ai masa afuwa don Allah. Bai kula kalaman Ami ba, ya ci gaba da zabga Hud maruka, har sai da ya nasarar kumbura masa fuska, kana ya koma ya zauna yana haki. Dama na faɗa maka, duk ranar da ka sake shigowa masarautar nan a bige, sai na canza fuskar ka kamanni, amma ka nuna ban isa ba. To gobe ka sake shigowa masarautar nan cikin maye, na rantse sai ka bata na tsawon shekaru. In kuma ka ce wasa nake, ka kwatanta. Ka kwatanta sake shigowa cikin maye ka ga Allah da ikonsa. Tuba nake Abba, ya faɗi cikin shaƙewar murya. Ta shiga bani wuri, sokon banza da wofi. Wai a haka kake son mulkin birnin Mungai? To ka nutsi ka saurare ni wallahi. Babu kai babu hawa karagar mulkin Mungai. Saboda masarauta mai ilimin addini gami da aiki da shi take ba sarauta. Ba so ko irin ka ba, da ko jam'in sallah gagara shi zuwa yake, balle wata rana ya jagoranci jama'a sallah. Da haka ka nutsi ka san inda kanka yake maka ciwo. Sannan ka fitar da mata aure, tunda 'yan matan masarauta babu wacce ta yi gigin fitar da kai a matsayin miji, gudun yin zaɓen tuman dare. Sun kuya da kai ya ƙasa yana mai jin takaicin baƙin jininsa da ya rasa mata aure a masarauta. Ka fitar da mata kafin bikin 'yan uwanka. To Abba, ya amsa, sannan ya miƙe ya fice yana mai kare fuskarsa da yatsun Abba Ciroma suka fito ruɗu-ruɗu suka kwanta. Bayan fitarsa Ammi ta kalli Abba, kafin ta yi magana ya miƙe ya shige ɗakinsa. Ganin haka sai ita ma ta fice daga falon, saboda ta san ba zai saurari bayanin da ke bakinta ba yanzu. Sai dai ta ƙudiri aniyar bashi shawara akan yawan zafinsa, domin tana hango gaba aikin da na sani zai iya afkuwa. Sadauki ta samu zaune cikin falonta, inda yana ganin ta ya miƙe cike da girmamawa, har sai da ta zauna sannan ya zauna ya sunkuyar da kai. Tsawon lokaci bai furta kalma ba, sai lamarin ya bata dariya. Ta murmusa tare da yin gyaran murya. Ya kalle ta kaɗan ya sake mai da kanshi ƙasa, sai motsa yatsun hannunsa yake suna ba da sauti. Yarima na, hukuncin ya maka tsauri ko? Girgiza kai yayi, kana ya ɗago cike da marairaita, wanda ke nuni da yana cikin damuwa. Ya ce godiya na tsaya ne muku da wannan karamci. Na gode Amina, Allah cika muku burinku na khairan. In Allah ya so ba zan ba ku kunya ba. Allah ya dafa mu a cikin lamurana. Amin Yarima. Ya miƙe, ta dakatar da shi, ya koma ya zauna. Ta tsira masa ido kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce kada hukuncin yallaɓai ya ɗaga maka hankali. Ka ɗauke shi a sannu, tare da roƙon Allah ya kauda abin ƙi a cikin auren, kuma ka miƙa masa lamarinka. Domin shi ne ya san abin da yake faruwa ga bayansa, har ya ba su kariya idan suka zamo masu yawan neman taimakon rahamarsa. To Ammi, insha Allahu zan yi hakan ba tare da gajiyawa ba. Ya furta a hankali yana sake sunkuya da kai. Masha Allah, sannan ka riƙe azkar ɗin sunan Allah Alhayyul Qayyum so 174 safa da maraice. Insha Allahu nasara za ta samu a cikin aurenka tare da zuwan ƙarshen aikin ɓacin rai. Allah ya muku albarka. Amin, godiya nake Ami. Za ka iya tafiya. Sake risinawa ya sake godiya, sannan ya fice cike da jin nauyin da ƙirjinsa ya masa ya ragu. Yana dabdabta sashen, ya ji muryar Sardauna na faɗin ai dai mu gani idan tusa za ta hura wuta. Wallahi ba wai ana kiranka cikin sirri ba, ana sanar da kai sirrikan mulki.
Saboda a nuna min wariya, dan kana ɗan yayar matar shi. To na rantse ba ku isa ba. Duk munafincin ku ni Abubakar Abdulhakim Malle sai na zama sarkin Mungai. Kuna kallo babu yadda kuka iya, sai dai bakin ciki ya kashe ku. Murmushi Sadauki kana ya ce, jinjina ga sarki Sardauna Malle, mu zuba mu gani. Yana faɗin hakan ya gaba yana jan tsaki a cikin ranshi, domin kalaman Sardauna sun sa ya fara wasu wasan ko ya koma shaye-shaye ne shi ma irin Hud. Ya so ma nuna masa dutsen da bai wuce a ɗauka a jifa da shi ba a matsayin babba da mayaƙa kan iya ɓoye wa mahara, yayin da babban kan koma masa ƙarami. Shaye-shaye babbar illa ce, Allah ka nesanta zuri'anmu da ita. Amin. Ya faɗa yana shafo sajensa, yana sake nazarin zantukan Sardauna. Ɗan wahala, mu je zuwa shege ka fasa. Wallahi sai na ga bayanka idan har baka janye son zamowa sarki ba. Kai ne ɗan wahala wanda ya girma bai san ya girma ba, sai aikin rashin tunani da sunan son mulki. Kuma mai ganin bayan bawa sai Allah da ya halicce shi. Don haka ka tuba, saboda ka shiga hurmansa. Don Allah ya Sardauna ka nutsu, ku haɗe kanku da juna, domin ku ne manyan 'ya'yan mai martaba. Sannan ka sa a ranka, Allah ke bada mulki ba ɗan adam ba. Haka kada ka sake ka sako abana a cikin zargin ka na wofi, domin ba sa'an wasan ka ba ne. In kunne ya ji, aka ce ganga jiki ta tsira. Na barka lafiya. Gimbiya gobe ce a gabanka in Allah ya so. Baki da hanci Sardauna ya sake yana raka bayan Nira da kallo, cike da mamakin zantukanta. A farko rashin kunya, tsakiya nasiha, ƙarshe tabbaci gami da gargaɗi. Turƙa shi. Tabbas zan ba umma na haɗin kai a wannan karanta shayar da ni farin jini. Ko dan ganin bayan wannan mara kunya. Domin ina hawa karaga mulki, ita zan soma tozartawa. Na san lokacin ifritin mun gaya ya riga mu gidan gaskiya, wato Abba Ciroma. Sai ya kwashe da dariya har da tafa hannayensa. Yana sake maimaita sabon sunan da yawa Abba Nira. Daga haka ya bar wurin cike da nishaɗi. Ya doshi ɓangaren su Hud domin soma amfani da shawarwarinsa, duk da yana hango rashin tabbaci. Nera kan ɓangaren Momi ta nufa, cikin rashin walwala saboda alwashin abanta a kansa ya saukar mata da zazzaɓi. Shi ya sa ma suna fitowa ta tsere wa Sadauki domin ta hango maganganu a bakinsa. Ta dawo bayan sashen nasu ta zauna inda babansa kan fito shan iska. A kan kunnuwanta maganganun Sadauki da Sardauna suka gudana. Tana shiga falon Maryam da Laila suka tare ta cike da farin ciki. Ta yi murmushi tana duban sa a nutse. Kaga kallon gimbiyan mun gaya ba? Maryam ta faɗi tana kallon ƙofar ɗakinta. Sai kuwa ga Zuhura ta fito fuska a haɗe. A take fuskar Nira ta canza, ta juya za ta bar falon. Laila ta riƙe mata hannuwa tana faɗin, duk ku zo mu je mun gaya gadin. Domin sama juna mafita saboda nima ina cikin siraɗin ƙauna. Wataƙila gara naku akan nawa wanda ya cancanta kuke yi. Idanu suka zuba mata, ta gyara zama alkyabbar jikinta tare da yin gaba, suka rufa mata baya. Sai dai Nira ta yi saurin shiga gabanta tana faɗin, na rantse sai dai ku biyo bayana domin ni ce gaba da ku. Dariya suka yi yayin da Zuhura ta ja tsaki a cikin ranta, saboda yinsa a fili ba zai haifar mata da ɗa mai ido ba. Domin dukkansu har ita shine abin da suka tsana tare da hukunta duk wanda ya musu, ko da ku a junansu ne. Domin har yanzu wanda Nira ta yi mata yana ɓata ranta, kuma ta ɗauki aniyar yi mata gargaɗin kada ta sake mata tsaki. Cikin aminci suka isa gadin ɗin, suka zauna a ƙasan bishiyar umbrella inda suka samu an shimfiɗa musu babban kafet tare da jera kayan lambu. Don kafin su isa, Laila ta kira hadiman Mami Fulani ta ba su umarnin a gyara musu wurin. Sai da suka cika tumbinsu da kayan marmari, kana Laila ta ja numfashi ta soma magana a hankali, inda suka mai da baki ɗaya hankalinsu kanta.
Tabɗija, wannan shi ne ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Anya su Sadauki za su tsallake wannan sharaɗin da baban Munira ya ba su kuwa? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.